To madalla, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Universal Baby Nice, gida gida, Asma'un Kanawan Dabo, gani yau ma Allah ya ƙara kawo ni cikin yardar Allah tare da bazawari mai karatu, bazawari mai soyayya. Ya haɗa abu guda biyu kenan. A shirin da ya gabata mun ji zaka tafi gida hutu, kuma an haɗo ka da kai da ita, an ce ku tafi tare. Ko?
Haka yake.
To me ya ci gaba da faruwa daga nan?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai wannan tafiya sai na ga lokaci guda da shi yayan babar tamu da mahaifiyar yarinyar lokaci ɗaya an ce kawai mu tafi, shi ma ya karɓa, duk da mutum ne mai tsanani da kula da 'ya'ya da dai duk abin da mahaifi ya kasance a gida. Shikenan.
Masu sauraro sa ce ka ji kana taure taure, kai ma ka biyo ni kenan.
Eh, na biyo Hajiya Asawa, ai baki sai da motsi.
Ko an san ce kaza aka kawo maka ne?
A wannan ma Duka dai wannan dai tsakanin 'yan studio ne da bakonsu.
ko farfesu ne?
To ai gaskiya ne.
Masha Allah.
An mutunta bako gaskiya.
Gaskiya, to haka ya
To haka ake so ko da yaushe a mutunta ka, a san darajar ka.
Gaskiya ne, haka ne. Masha Allah.
Yawwa. To haka muka kama hanya muka taho.
Da ita yarinya.
Dan a ranar zan tafi, Hajiya Asma'u. Mahaifinta ma da da safe za mu tafi, sai ya ce in tsaya zai kawo min wani saƙo.
Shi mahaifin.
Mahaifinta. Ashe can ɗinki ya bayar a yi mana ni da 'ya'yan shi. Saboda akwai wadata. Rufin asiri, iya rufin asiri. Kuma mutum ne waɗanda karatun da ya yi a rayuwarsa shi yayan mahaifiyar tawa. Allah ya sa abin albarka.
Na gane.
Ya fara matakin malamin makaranta sai ya aji, sai ya tafi harkar sai da dabbobi.
Ya daina.
Ya yi kuɗin nan ya ina ya dawo, ko da zai rasu ko kafin rasuwar shi, ni na san abokanan shi. Akwai kwamishinoni na ilimi a state ɗin da nake, a local government, 'yan local government ne, haka za mu yi hannu da su. Akwai mutum biyu wanda ya ciyaman na local government ɗin. Ko ba gaskiya?
Manyan mutane.
Akwai kuma wanda ya riƙe IG na ƙasar nan a garin shi ma. Yawwa, sannan zama yanzu da nake baki labari akwai wanda shi wannan kwamishina yanzu ma yana can sama, ya zama shi ma wani babban matsayi ne dai yawa a federal. Sannan kuma a ciyaman ɗin da ya bari shi kuma gwamna ne a garin yanzu.
A a a a a a a masha Allah.
Mu gida ne wanda muka taso akwai rufin asiri, wanda shi ya san mutuncin kanshi kuma ba zai bi su ba bani bani bani.
Ba ni ba ni bari. Yana ta ƙoƙarin nashi.
Yana ta ƙoƙari kuma kasuwar shi yake, za a ci a sha a ko da yaushe.
Masha Allah.
Kin ga ko ni da na je karatu in ban yi ba me zan yi?
Gaskiya, tunda ka samu kulawa.
Na samu kulawa. To sai ya je ya karɓo, ashe ɗinki ya yi min. Ya ce sa wannan tafi da shi gida.
Ka tafi da ɗinkin ka.
To ashe shi ta fuska biyu ba yaban kai ba. Kullum yana mun kallon ni ba fitinanne ba ne, ba a taɓa kawo mai kashedi na ba.
Na tsaftace halinka.
Na raba faɗa Yauwa, ko rigima. Shi sa duk abin da na zo na yi roƙo a wajen shi, ko wani ya zo ya ce wane ya dace kai mai wannan abin, ba musu.
Zai.
Muka kama hanya muka taho gida, muna zuwa mahaifiyarmu ta ce, "A'a, kai da wannan yar uwar taka ce?" Na ce, "Eh, ga ta nan na kamo ta kamar akuya," da yake akwai wasa tsakaninmu. Na ce da igiya zan nema in ɗauro maki wannan yar taki. Ta ce a'a. Zaman da ta yi a gidanmu sai na fara tunanin anya mahaifiyata ba so take ba a ƙulla wata alaƙa, tunda waɗancan su ma sun bi junansu, an turo mata ɗan uwanta an ƙulla an jefar da ni.
Kai ma a haɗa maka taka yar uwa.
Sai na fara fuskantar wannan abin. To da muka dawo nan sai na dinga fita wajen aiki na wajen ɗan uwana ɗan gidan yaya babanmu. To kuma ala kulli halin dai a lokacin kuɗin da nake samu ko wani mai auren ne ma zai samu saboda darajar sana'a hannu. Tunda a workshop ɗin ni ne dai babba. Ni za a ba kuɗaɗe siyo kaza a haɗa kaza, in an zo siya kuma ni zan siya.
Masha.
Dan akwai lokacin da nake zaune a garin, in season na rashin aiki ya taso ko babu kuɗi, nakan taho ranar Juma'a in kwana garin nan Asabar. In tafi gurin aiki, in kwana biyu a gun aikin, in da gida in ce wa mahaifiyar zan tafi, zan tafi da kuɗin da har in taimaki wani.
A yi abubuwan da za a yi. Ka ji ko? Masha Allah.
Allah ya sa albarka da zafin nema, kamar yadda na ce mahaifiyarmu ta yi ƙoƙari. In ba makaranta za ta ce ɗau buhu tafi ciyawa. Ɗau buhu ebi takin maƙota da za su zubar, kai wani lambu da yake maƙotaka da mu.
Ka ji ko?
In ka kai takin nan za a baka ₦2 Ko ₦1 kwandala kenan, ko 1 da 5, ₦1 da sile 5. Sannan kuma mai gona ya ce ga ciyawa da ya cire mara kyau, eh buka shiga da ita gari. Sai ka dawo da yan ₦5 ɗinka, ₦10. To wannan rayuwar sai ta biyu.
Da an sassaba.
In ba makaranta neman abin kai ne.
An ɗora Sana'a.
To shikenan, muka gama hutunmu, tana da dangi a cikin garin nan wanda ni zan kai ta su gaisa. Sai ta ce ba ta buƙatar zuwa.
Ba ta je ba?
Ba za ta je ba. To a nan ɗin akwai mahaifiyata ta kuma tana da yayu mata guda biyu wanda suke uba ɗaya uba ɗaya.
Kaga yayyan baban ko ƙannan babanta ke.
Yawwa. Sai ya kasance za ta je can ta kwana 3, 4, 5, haka dai muka gama kwanakinmu. Ba wanda ya kira waya ya ce wancan lafiya ko ya aka yi.
Shiru.
Shiru. Muka gama muka koma. Muna komawa lokacin makaranta sai na ce ma ni a nan zan registration.
Tafa.
Sai ya ce min to tunda kana so ka ci gaba baka da indigene letter. Maza je ka gun wani ka ce injini ya baka indigene. Ina zuwa na ce wane ne ya turo ni, aka ce to shikenan. Suna fa? Ina ba da sunana sai aka ga ba sunan mahaifina maimakon ya zama nashi sai ya bambanta. Aka ce kai dan shi ne? Na ce dan kanwashi ne. A to shikenan, kawai sai aka bar na tafi. Na dawo na yi duk abin da zan yi, na koma SS1. Ita kuma lokacin tana ƙoƙarin baro makarantar. Amma na riske ta, ita waccan tsohuwar budurwar ta.
Na gane Da.
Wallahi Asma'u, wannan magana ta mahaifiyata in ƙyale ta da Allah ya sa min ita a rai.
Ta yi tasiri.
Da na ganta sai in ji an ce ka ƙyale ta. Ita kuma wannan sai muka yi ta soyayya a hankali a hankali, tana ta girmama.
Tana ta maye gurbi.
Tana ta maye gurbi.
Kuma tunda kaga me ake so da mun kulawa ta raya.
Kulawa.
Girmamawa.
Shine.
Namiji yana son wannan a hankali.
Duka.
Zaka ga komai yana tafiya. Ba ka san da aka suma abin ba.
Alhamdulillah. To a gidan da nake akwai wani babban ɗan shi yayan babar tamu. Shi ma ya je ya gama can makarantar shi ta koyon lafiya ta likitoci, Health Science and Technology, ya dawo. Sai Allah ya sa yana dawowa, kamar yadda na gaya maki akwai wannan alfarmar. Sai ya ce je ka gurin wani. Yana zuwa sai aka ba shi aiki.
Masha Allah.
Offer ta Health.
Masha Allah.
Aka kuma nuna mai asibitin da zai fara zuwa na ƙauye. Wani primary health care. Dan ni mutumi na ne shi kuma wancan babban yayan nasu. Aka ba shi mashin. Aka ba shi kuma mukullin asibiti da komai da komai na asibiti, shine in charge.
Masha Allah.
To a haka muna nan sai ya yi aure. Auren nan da zai ita kuma wannan tsohuwar budurwar ta mun tafi kusan shekara ɗaya fa ba ma tare. Ba wanda ya ƙara yi wa cewa kowa uffa.
Gari ɗaya kuma aka.
Kuma zan ganta za ta gani. Akwai wani azumi da na je siyan kankara, ana turmutsutsu na wahalar siyan kankara. Ta zo su suka koma gefe ba su da ƙarfi. Na samu na siyo kankaran nan da ƙyar, ina juyowa muka yi ido huɗu da ita. Kawai sai na yi gefe ni ma.
Kai fuska.
Na yi fuska.
Ka tafi da kankaranka.
Kawai na tafi da kankara ta.
Kaga in da ne ai ta ka miƙa kankara.
A inda ne ai ko ma ko duka take so zan iya shiga in farauto mata.
Allah kai fuska kawai ka wuce.
Wala ja Sama'u, kawai na yi tafiya ta. Yarinyar nan ina ai kawai ka rabu da ita ɗin nan, ita ce take min yawo.
Baka tuna irin da wasiƙun da Ya kaka je kuma kankaran nan garin bada kuma ka je ka ƙara kanka.
A samu matsala. Ai ku haka na bata, yana jin bata da gida ba sai ma bayan shan ruwan ta kawo masu kankarar su. Kullum ni da ita ido ne in an haɗin. To wannan yayana da ya yi aure sai amaryar shi ta tare. Da amaryar shi ta tare irin cikin satin nan, kin san amarya da farin jini, kowa yana zuwa. Me zai hana kawai ran nan ni kuma ina cikin gidan yayan nawa. Na sa cajin waya lokacin na siyi waya two sim chana. Na sa ɗan memory na 128.
Ana ɗan shan kiɗa.
Ana ɗan shan kiɗa da abin da ba za a rasa ba. Sai ta shigo gidan nan. Tana shigowa ita kuma matar yayan nawa sai ta ce a kamar yarinyar can gidan ko? Sai ta ce eh. Ta ce na zo neman wanci wadda na taɓa aikawa ta kai mata saƙon nan da daddare. Sai ta ce ai ko bata zo ba yau, sai dai ki fita. Ni ma in kin fita ki ce ta aika in gidan da nake so a zo a yi min kitso. A yi min. Sai ta ce ai ta iya.
Na gane.
Ita tsohuwar budurwar
Na dai gane. Matar yayanka.
Eh, sai ta ce wa matar yayan nawa ta iya kitsa. Sai ta ce to ki je gida ki faɗa za ki min kitso kar a ga kin daɗe. Sai ta ce to shikenan. Ina ɗakin nan kuma na ina jin ta.
Duk kana
Kuma ita ma da yake labulen a ɗage yake, ta san akwai mutum amma bata san waye ba.
A ciki ba, eh.
Sai ta shigo take ce min kitso za a yi mata yanzu. In kirawo mata mijinta, shin kuɗin da ya bata ya aje ta ɗauka ta bawa mai kitso?
Na gane.
Sai na ce wace za ta yi maki kitso wannan yarinyar da ta shigo ta fita? Saboda ni na gane shigo ta, na gane fitarta, amma ita bata san ina ɗakin ba. Sai ta ce eh. Sai na ce to shikenan. Na kirawo na haɗa ta da shi. Sai ya ce mata eh, ki ɗauka za a cikin kuɗin da na aji. Ta aji. Ta dawo ta bata kujera suka zauna ta fara kitso. Kawai sai na fito, sai na gansu, sai na gaba. Fitar da na tafi sai da na tabbatar ta gama kitson ta tafi.
Tukunna ka dawo.
Tukunna na dawo. Sanda na dawo ta tafi. Sai ina zama shi kuma mai gidan sai ya zo.
Na gane.
Yana shigowa, to abokin wasa ne shi kuma dama tunda abin ya faru sukan yi min wata tsokana da yarinya.
Na gane.
Ko da inkiya. Yana zuwa sai yake ce mata, amarya, har an gama kitso? Ta ce i. Kawai amma wannan kitso yayi kyau. Irin dai yana dai yabanta dai haka. Waye ya zo ya kitsa nan? Sai ta ce ai wacce yarinya ta ce ga ce wannan gogon naki ne ya kira maki ta kenan. Na ce kamar ya goga? A ba shi ya kira shi. Na ce to ai kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji. Ce to shi yasa da ta shigo muna magana yayi shiru a ɗaki. Ta ce ya ce kin ji munafiki ko? Ai har yanzu yana so.
Yana ciki.
Ya ce sai amarya ta ce to kuma ai wance yake so. Ita ma shi take so. Ya ce rabu da shi dan ƙane shi bai isa ya yaudari wannan ƙanwar tamu ba. Waccan dai tunda ya ja layi to abu wannan magana. Aka yi wannan ta wuce abinki da mata. Ran nan menene ya taso sai ta ƙara zuwa gidan.
Ta.
Ita kuma kawai sai ta yi min waya. Zo dan Allah, ta fito tsakar gida, ka zo. Ita so take wai sai ta ƙura wannan maganar ni har yanzu ina son ta.
Ok, na gane.
Ko ba na son ta.
Ita matar wannan Yayan naku.
Matar yayan nan ba. Ina zuwa ina sallama tana tsakar gida ta shiga falon ɗakinta. Sai ta ce zo don Allah, a irin sana'a ku da kuke ga wani gyara ta so a ɗaki na, zo ka ɗan gyara min nan kada kaza ya lalace. Shigowar da zan yi, alhamdulillah, sai na ganta a gefe a zaune. Ita ma bata san an kira ni zan zo ba. Kawai sai ta zo bakin ƙofa sai ta tsaya, sai ta ce wai ku da kuna son junan ku, to me ya raba ku?
In ji ba ta yayan.
In ji ba ta yata. Kinga ita ma ba akwai irin ƙuruciya dai haka. Tunda dai ta ɗan manyanta. Sai na yi tsaki zan fita, ta ce wallahi ba za ka fita ba. Ke me ya raba kaza kaza, ke kina da kirki gashi da nutsuwa waye waye, kai kuma ba ka kaza kaza, me ya haɗa ku dan Allah ina so in ji waye me dalili. Na yi shiru kawai na ce wance, ta ce na'am. Na ce ki kirawo mahaifiyanmu, in baki da lambar ta gashi ki kira ta ki ji me tsakanina da wance. Kai ni na isa.
Ta.
Goggo wance ai ba sa'a ta bace, ita mahaifiyar ta kenan. A tashi ka fita. Ina tashi na tafi. Sai ta zauna kusa da yarinyar nan take ta tambayar ta, ita kuma sai ta ba ta labari.
Da abin da ya faru.
To ashe cikin ikon Allah, Hajiya Asma'u, wannan zuwa da wannan saurayin yayi wanda ya yi sanadiyar rabuwana da ita. A lokacin ya ce ya ji labarin tana makaranta, shi santa yake kuma auren ta zai. Shin yana so in ya samu dama ta gama wannan junior section ɗin zai aure ta, zai kawo ta garin da ni na bari na koma can, kuma zai nema mata karatu, kuma yanzu yana so ta bashi hotuna da waye zai mata irin kayan gama makaranta, su memo da su sticker da su ta ce to shikenan. A daren sai da suka bashi a gida, duk ya yi masa kalamai mai daɗi da waye wallahi.
Dama ka ce baka san meye ba.
Ban san meye ba.
Kira kalamai zai zuba. Sai gashi kalaman sun fito dalilin.
Kin gani? Shine sai take ba shine sai take ni na dawo miki wannan zancen na tunda ya bar gidan Tun ranar da ya zo sa ƙafa ya tafi, ba waya ba dawowa, sai da aka shekara kusan biyun nan ni kuma duk bana mata magana.
Na gane. Ya tafi. Kuma duk ba ita zo ta ce kaza ba.
Kuma bata zo ta ce kaza ba.
Ita ma
Kuma wasu a gefe su ce suna son ta, kowa ya ta ƙi ba kowa dama. Saboda alhamdulillah Hajiya Asma'u, ina jin tafi ki fari. Kin dai ga yadda nake ko? Tafi ki fari Hajiya Asma'u.
Baturiya ce.
Amma ki yi haƙuri.
A'a yau nan. Baturiya ce ke da ta zaka ce baturiya ce.
Na Hajiya Asma'u, na ga kin yi shiru.
A'a to ai ni labari nake ɗauka, ni ba fari nake duba, labari nake duba.
To ai duk inda kika ga fari ba a farin banza. Ai ko ke yanzu da na ce an fi ki fari, wani zai yi tunanin Hajiya Asma'u fa duk yadda take, duk da ita ma farar ce, gashi an ce kaza.
To Ai fari hawa hawa ne, ka gane?
To ai masha Allah Hajiya Asma'u, ke ma kina layin farare na sama sama ba na ƙasa ƙasa ba.
hawa hawa ne, gaskiya
A to ai magana ce ta gaskiya.
To ina jin ka.
Shikenan, wani ya tambaye ta, bata bashi dama ba, haka haka haka. Shi kuma ya gama shuka su, ya gama tsara su, ya tafi, bai ƙara dawowa ba.
Kuma yanzu gashi a garin ku ana ganin cewa gashi fara ce kyakkyawa kuma, amma duk ta tattare ta ƙi.
Kuma wannan soyayyar tawa da ita, tun da muka rabu kowa ya san an nuna min ni ban kai matsayin da za a ban ba, ba ni da shi. Kuma karki manta na ce maki lokacin ba ni da shi. Sai na dawo garin da na bari nan inda mahaifiyata da iyayena suke nake samun taro da kwabo.
Na gane.
Amma gidan da nake ba yunwa, amma ba za fa ɗau kuɗi haka nan ba a baka kuma.
To ai dole sai ka nema.
Wannan tallar ruwan da za mu fita mu yi na a kasuwa shine dai za ka samu wasu 'yan kuɗaɗe. To sai wata rana ina zaune sai na yi tunani, wai sana'an nan da nake ɗauka ƙafa in dawo garin da nake in yi, nan garin fa ba mai yin ta.
A garin ba?
Sama sai da local government huɗu da suke area yankin ba mai irin sana'a, Hajiya Asma'u. Saboda a sana'ar da nake ni designer ne. Hoto za a bani, ko hoto na waje ko na waye, haka zan zana shi zan fitar da a aikina na sana'ata.
Na gane.
To na samu wannan.
Har mutane ka iya zana ke?
A'a, kamar dai ba zane na mutane ba.
Na zane dai na kaya.
Kaya insha Allahu rabbi.
Na gane.
In kuma na zana kuma zan aikata zanen. Kuma dama zanen shine farko wanda sai kayi za a bi kan aikin na farko. Kin ga ko ɓangaren architect ma ai sai ya fidda zane za a yi foundation ko?
Tukunna, za a ba a saka abu.
To amma ni ba wannan layin ba ne.
Na gane.
To cikin hikimar Allah sai nake ta nazari kawai, sai na fita na je na har haɗo kayan aiki da kaɗan kaɗan, sai na ci gaba da sana'a. Sai na fara bin mutanenmu wanda suke sana'a gurare ina tallata masu kaina. Wasu su yi su biya su ƙi, wasu kuma su ce za su neme ni. Shi wannan baba ta sai ce in dawo ma ƙofar gidan shi inda shagon nan yake a kafa ta. Kuma na yi hakan, kuma sai albarka ta biyo baya.
Masha Allah.
Sai ya kasance kuɗin da nake samu a nan in na zo, to a nan garin kuma sai ya ƙaru.
Ya ninka.
Kin ga dai sai Allah ya fara kawo ƙofa ta arziki. To ana nan sai wannan tafiya da shi ya yi tafiya shi bai dawo ba, ya bar sa a haka, ni kuma ban san halin da ake ciki ba. To a makaranta kuma sai wata mate ɗin mu again sai ta ƙara danno kai.
A'a.
Yau kusa da garin.
Tana ciki kenan.
Ita kuma wannan ta gida, ni kuma gaskiya duk da ana tare ba jin ta nake ba tamkar wadda nake so.
Na gane.
Kamar waccan wadda na rabu da ita. Har ga Allah.
Ka dai samu ne saboda ba can dai ka
Ba can kuma na ga iyaye suna son wata albarka ta haɗu.
Haka ne. Ga kulawa.
Ita ma alhamdulillah ba abin da ta rasa. Ko ba gaskiya ba, ta kai matsayin a so ta da mu'amala.
Ita ma farar ce ta fi ni fari ko na fi ta?
A bata kai ki ba kuma wannan kin fi ta fari. Amma kuma ta fi ni ni.
Kai kuma ta fi ka.
Ta fi ni. Nesa ba kusa ba.
Ikon Allah.
Chocolate ce.
Ah, ka ce caku kai kuma kenan me kenan?
To can ne za a gano.
Kai blue black kenan.
Yawwa, za a gano ba.
To Allah ya sa mu dace.
To haka sai na fara ita waccan ta gefe classmate ɗina sai ta ja ra'ayina.
To.
Sai ta gida kuma ita kuma wannan bayan labarin da suka yi da matar yayana. Me ake cewa, sai ta fara shinshina takalmi tana so in ta jawo da ni.
Na gane.
Duk yadda za a yi hanyar da zan bi ko mu haɗu ko ta biyo sawu ko ta aiko, sai wasiƙu suka fara zuwa.
To.
Ni kuma ba amsa.
Lokaci yayi kenan.
Lokaci yayi.
Ita ta dawo kai ka dake.
Ni kuma na wannan. Kuma ba ta da damar ƙorafin ta zo gun wannan ƙanwata ta gida kamar yadda da suke faɗa. Ta zo su yi faɗa, sai ya kasance ana ganin ita wannan ƙanwata ta gida tana ganin ba na tare da wannan budurwar tawa. Sai ya kasance ita budurwar, tsohuwar budurwar tawa ta zo ta ja ƙanwar tawa sun ƙulla wani aminantaka.
Sun manne duk saboda a samu.
Mai ƙarfi. Islamiyya ma dama islamiyya ɗaya again sai ta biyo mata ko ita ta biya mata, gabana za su wuce.
Duk dai saboda a samu kanka.
Ta samo labarin ni ina ma yanzu rayuwata ta dusa.
Tafa.
Ni kuma sai in ɗau ɗan keken da nake da shi, tunda Allah ya ni'imta ni da keke daga baya na zuwa makaranta, sai in hau in tafi wancan garin. Haka zan kai har ƙarfe 8, 9 saura in juyo.
Wannan zaman ma da ake ganin ka available ma an dawo ya ƙare.
Wannan ai kawai sai na daina, saboda ai a wannan zaman da nake sai ta fara aiko da saƙonni.
Na gane.
Ni kuma sai na fara barin gurin. To cikin hikimar Allah ana nan ana nan kawai ran nan ina zuwa wancan garin wannan sabuwar budurwar. To yayanta a garin yana da muƙami na garin, muƙami na ward yauwa na siyasa. Ina fatan za a iya ganewa.
Da an gane, mun gaggane.
To sai kawai sai ya sa aka tare ni.
To.
Dama ya ga shigata, shi ya sani, kuma gari ne wanda duk inda za ka shigo ka fita, garin masu sarauta da mulki dai, ba za a rasa abin da ko me kake ba ana tattauna a kanka. Suka zo suka tare ni, zan fito wajen ƙarfe 9. Ya yi min tambayoyi, sai ya ji daga gidan da nake, a garin da nake, ba gidan banza ba ne ba.
To, kai ma ɗan asali ne.
Sai ya ji kuma cewa maganganuna da abin da nake faɗi ba su kama da na 'yan duniya ba. Sai ya ce to in ma in turo ɗaya daga cikin ahalina su nema min izinin zance, in ma in janye tsimman jikina. Haka ya sanar da ni. Na ce wanne kake so a yi? Ya ce duk wanda ka ɗauka na baka zaɓi.
Tunda dai shi ya ce ka turo a neman maka.
Izini, na ce ka turo a samu ita yarinyar, ga mukami na siyasa gidansu, kuma ga mahaifinta mai garin garin ne, kuma ga shi ita auta ce a gidan.
To, nasha nasha kenan.
Yauwa, tana da tsaro gaba da baya. To shikenan, ya ban namba wayar shi, ya ce in ma ba zan zo ba in ba wa ɗaya daga cikin ahali na ya ƙara min wani sauƙi. Ni kuma ba zan yi haka ba.
Tunda ka san me a ƙasa.
Na san me a ƙasa, kuma ba ni da zummar da zan je in ce gashi. Na farko ba kuɗin aure na tara ba. Ba shirin aure ne ba, balle in zo in ce kawai kai tsaye a bincika mun. Ba shikenan, na yi shiru na ƙyale shi. In ma haɗu makaranta a gaisa, in ta aiko da saƙo na duba, ita ma ya ƙi aikawa. Saboda nan ina ganin mata uku ne a nan, wacce zan bi, wacce ya kamata kuma in saurara. Ina bin wannan na daina an ɓata, wannan kuma iyaye suna so a ƙulla mu'amala, wannan kuma ta zo tarin jaye ne, na fara bin zuwa garinsu ina zuwa hira.
Tofa.
To cikin hikimar Allah sai sana'a ta fara rinjaya. 'Yan kuɗaɗe da suke shigowa sai ya kasance ma in ba da lokacin soyayya ma bai dame ni ba.
Tunda kuɗi sun sauka.
Alhamdulillah. Ana cikin wannan tafiya yau da gobe. Wallahi Hajiya Asma'u, akwai wani abu da yake faruwa a rayuwa na kowane ɗan adam. Sau da yawa akwai abubuwa da Allah ya turo min su a mafarki. Zahiri in na yi shi yakan tabbata gaskiya. To a wannan bagiren ina kwance a ɗaki wata ran ba zan manta ba. Kawai sai na yi mafarki ita waccan budurwar da muka yi faɗa ba a shiri. Ta zo ta ce tashi daga nan. Na tashi. Ta sa kayan shimfiɗa, ta kakkaɓa komai da komai, ta yi shimfiɗa ta ce koma ka kwanta.
A mafarki.
A mafarki. Ta koma bayana, ita ma ta yi kwanciyarta.
Tofa.
Ba zan manta da wannan mafarkin ba. Kuma Allah ya kaddare ni da in yi shi, kuma yin ƙarya a babin fagen Ubangiji ko ma abin da ya shafi addini yana da hukunci mai girma. To ni dai haka nan ne ta jin dai kamar a daidaita kamar ba a daidaita ba. To ban san ta wacce ƙofa ba Allah ya sa muka dawo, sai gashi an bani gurbi a gidansu in zo in dinga sanci.
To, gurbin da ka rasa da.
Gurbin da na rasa.
Sai aka ce ka shigo.
Sai kasance na zo an karɓe ni gidan karɓa mai kyau.
Masu sauraro, a nan za mu dakata duba da yanayin lokaci, sai a tara a shiri na gaba.